Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 13. Kamar wasa za mu fita muka bangaji juna da bakin da suka shigo. Ni ban san yadda abin ya faru ba, sai gani ne ɗaya daga cikinsu ta faɗi a ƙasa. Tana faman birgima da ihu. Suna ganin haka wata mata ta kwala ƙara, tana faɗin, "Ku riƙe ta, ta tafi ta mai ce ta kama Ladidi." Ta faɗi cikin ƙaraji. Ni dai na juya ina son sanin me ke faruwa. Ba zato ba tsammani na ji an cakume na an yi baya da ni. Ana faɗin ba zan tafi ba sai na tsallaka matar da ke kwance tana fusga kamar mai aljanu. Ramatu na jana tana faɗin, "Hasiya ba mai ya bace, dan Allah ku bari mana." Tana yi sa'ad tana yi. Inna Talat faɗi take, "Shedan ya shigo gidan nan, dan Allah ku bari mana." Ba wanda ya saurare su, riƙe ni ƴan uwan baban Amna suka yi. Suna rantsuwa sai na tsallaka matar da ke kwance sannan za su ƙyale ni. Na ruɗe na ɗimauce domin ban taɓa ganin wannan tashin hankalin ba. Ganin sa'ad da Fati su ma sun taso sun tare ni, yasa Zainab ta ce wa mazan da suka kawo kaya su rufe ƙofa. Su zo su kama musu ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taɓa tunanin haka rayuwata take cikin tsaka mai wuya ba sai ranar. An ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sun fi mu yawa. Sa'ad da ba za su iya da su ba sannan ga maza. Haka wani namiji ya riƙe ni, dama ni ba auki ba. Matan kuma suna kai min duka ta ko'ina. Hijabin jikina haka aka yaga shi aka yar. Ana ja min rigar jikina. Dan kwali na kotun yayi ta kan shiga shi na ya bazu. Haka suke ja min gashi suna tunkuɗa ni, suna tana faman tare ni, amma sun fi ƙarfin su. Ba na so na tsallaka ta saboda ni ba mai ya bace. Gida ya cika da ifice ifice da hayaniya. Wasu suka fita waje suka riƙa ihun an kama mayya. Kafin ka ce mai gidan ya cika da mata da maza. Sai dai suka min duka suka yi yaga min kayana, daga ni sai suke ta sai brazier a gaban mutane mata da maza. Ramatu ta rufa min hijabin ta suka cire suka watsar. A dirka yana ta ihu sai kiran wai babansa Amna take yi baya ɗauka. Su kuma sun yi rantsuwa wallahi tallahi sai na tsallaka ta ko su hallaka ni. To zarcin da ban taɓa ganin irin shi ba, tsirara suka kusa yi min. Daga ni sai skirt. Haka nake wani irin kuka zuciya tana zafi kamar zan mutu. Addafa te kuka addar kayyama. Habibu ma kuka, Ramatu kuka. Duk wani mai imani da irin shi bai rufe ba sai da ya tausaya min. Na tsuguna na rufe ƙirjina, ina kuka ina faɗin wallahi ni ba mai ya bace. Wani saurayi ya ce, "Ki tashi ki tsallaka ta sai mu tabbatar da ke ba mai ya bace." Ban yi shawara da kowa ba na miƙe ina duke jikina, na tsallaka matan nan da ke nan farfashi. Bata tashi ba, suka ce sai na ƙara, na ƙara shi ma bata tashi ba. Suka ce sai na ƙara. Cikin ikon Allah ina ƙara yin na uku sai ga ta ta miƙe. Tana faman zare ido. Ganin mutane akan ta saka take faɗin lafiya, me ya faru? Kawai wajen ya ruɗe da hayaniyar la, wallahi da gaske mai ya ce. Ko kafin ne wani yunkuri sun rufe ni da duka. Inna Talatu ta fita da gudu waje tana neman agajin jama'a. Adarƙayya ta shiga cikinsu tana ihu tana faɗin, "Kai kai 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 ku bari mana." Ramatu ko wayar ta ɗauko ta kira mijinta. Ita kanta garin kare ni dukanta ake yi. Nur sai faman tsala kuka take yi. Inna Talatu na ƙofar gida ta ga zuwan mijin Antar Ƙayya a mota. Dama yana hanyar zuwa ne bai ga ko kiran Antar Ƙayyan ba. Inna Talatu ta nufe shi cikin tashin hankali tana faɗin, "Za su yi kisa, wallahi za su kashe ta." Hankalinsa ya tashi jin hayaniya ya faɗa gidan a guje. Shi kanshi ya shiga tashin hankalin ganin gidan cike da mata da maza. Dama tare yake da abokin shi. Addarƙayya yana ganin shi ta nufe shi tana kuka. Faɗi take yi, "Wallahi wani abu ya samu Hasiya, ba ni ba kai har abada Adamu." Bai tsaya jin ba ba suka fara watsi tare da kai kai ku bari mana. Jummai da Zainab sun fi kowa zai iya wajen duka na. Baban Amna da abokinsa suka ƙwace ni lokacin sun gama min lilis, baki na jini, hanci na jini. Kaina da goshina sun fasa min har da masu tsige min gashin kaina. Sun samu nasarar balle zaren biriziya ɗita ta baya. Dalilin da yasa na kwanta a ƙasa na rufe ƙirjina da hannayena, ina wani irin kuka mai cin rai kamar ba ni ba. Baban Amna ya ce, "Subhanallah." Ramatu ta kwance Nur ta zo ta lallaba min zanin goyon nata. Adda Fati kuma ta cire hijabin ta dago ni ta saka min tana kuka. Baban Amna ya ce, "Me ke faruwa ne? Me haka?" Nan Zainab ta shiga warware masa komai, ta ƙara shi da faɗin, "Ladidi fa ta kama, sai da muka saka ta ta tsallake ta so uku sai gashi ta tashi." Ladidi cikin mamaki ta ce, "Ni fa ina ga larura ta ce ta tashi. Ina da aljanu kuma suna yawan bige ni na faɗi." Sai wajen ya shiru. Baban Amna ya ce, "Fi sabilillahi me haka? Sai ku ce ta tafi gida, menene amfanin wannan tozarcin?" Ni dai kuka kawai nake yi. Ramatu ta kalli Inna Talatu tana faɗin, "Inna, Nura yazo zan tafi da Hasiya na wuce da ita gidana." Inna Talatu ta ce, "Eh, kada ta koma ta tada mu amma hankali. Ku je can gidanki kawai." Ta amsa da to. Adda Fati da Habiba suka taimaka min na tashi. Zanin goyon Nur ne daurin gaba da shi. Na saka hijabin Adda Fati da kyar nake tafiya. Fuskata ta santama saboda duka. Addar ya ko faɗi take, "Wallahi ni kuka tozarta, ba dai ni za ku yi wannan tozarcin ba."
Take faɗi cikin tsawa da ƙaraji. Ba wanda ya kula ta sai mijinta da ke ta ce min Inna Talatu ayi haƙuri. Ko ta kanshi ba wanda ya yi. Tunda yana magana da an kore ni ba sai an dake ni ba. Kenan shi ma ya amince da komai da ake faɗa a kaina. Nura da mai adaidaita ya zo, tunda Ramatu ta ce ya zo da abin hawa. Nura sai sallami yake yana faɗin, "Inna, yanzu haka mutane suka zama jahilai? Me haka dan girman Allah?" Inna Talatu ta girgiza kai ta ma kasa magana. Kafa ta ba ko takalmi, ana ta kaiwa ke ta kaya. Daga ni sai Ramatu muka shiga cikin adaidaita muka tafi. Inna Talatu ta ce, yanzu ma za su tafi can gida. Abin da ba su sani ba, tuni su maman Salihi sun zame jiki sun koma gida, sun kai ma amma labarin duk abin da ya faru. Su ma muna wucewa ba su koma gidan ba suka wuce. Sun manta da wasu mutanen gidanmu, tashin hankalin da suke ciki ya ishe su. Suna hanya Inna Talatu na tunanin me za su faɗa ma amma in ta tambaye su ni. Anta Fati ta ce, mu ce kawai tana gidan Ramatu za ta kwana biyu. Inna Talatu ta girgiza kai kawai tana, kai jama'a. Ni kuma muna tafiya ina ta kuka. Kuka da ƙarfi kamar zan tsaga a daidaita. Nura na gaba sai juyawa yake yana faɗin, ki lallashe take kuma mana. Ramatu tana matsa kwalla ta ce, ba ni da sauran kalamai Nura. A gaban ido na aka tozarta Hasiya kan kantar da ba ita ke aiko da shi ba. Nura ya ce, ni kaina abin ya taɓa ni wallahi. Wai abin ya faru ne? Cikin damuwa ta fara bashi labari. Ya saka salati yana faɗin, kamar wasu jahilai? Me a daidaitan da muke ciki ya ce, a yanzu mutane sai Allah. Ba su da yadda da Allah. Komai faru da mutum sai ka ji ana faɗin jifa ne. Wannan ɗabi'a ta canfa canfa wallahi ana fama da ita yanzu. Ni ma kawai wata 'yar uwata da ta yi aure mijinta ya talauce. Yi ta shiga bala'i. Ita ma a ƙarshe an ce fara kafa gare ta. Ya sako ta wajen shekara 9 kenan, duk wanda ya zo neman aurenta da ya samu wannan labarin baya tsayawa. Sun kasa gane mutum bai isa ya san gaiba ba. Allah ke da arziki da talauci. Nura ya ce, rashin yadda da kaddara ne. Shi kuma rashin yadda da kaddara daidai yake da rashin yadda da Ubangiji. Mutum bai isa yi mutum abin da Allah bai yi masa ba. Mai adaidaitan ya ce, sosai, kaga a nan wajen tauhidi ya raunana. Sannan kuma a musulunci babu maita babu kuma canbi, amma mutanen wannan zamanin ba sa ganewa. Kuma ya faru da mutum sai ke ji an ce ba daga Allah ba ne, akwai sanadi. Dole ya gyaɗa kai kafin ya ce, abin da ke faruwa kenan. Kuma malamai na iya bakin ƙoƙarin su, mutane ba sa ji kwata-kwata. Mai adaidaitan ya ce, yanzu ai ko mutuwa bata zame wa mutum wa'azi ba. Kaga tun da mutuwa bata zame wa mutum wa'azi ba, wallahi tallahi babu abin da zai zama aya kuma gare mu. Ina jin su suna ta maganganun su, su da suka gane haka kenan suke kuma faɗin haka. Murya ta buɗe nake kuka, kukan bakin cikin yadda aka yi min tsirara a gaban mutane. Ganin za mu tsaya a gidan Ramatu ya saka cikin kuka na ce, ku kai ne gida, don Allah ku kai ne gida. Ramatu ta ce, amma Hasiya, cikin kuka na ce, gida zan je Ramatu, na ce miki gida zan tafi. Na faɗa cikin ƙaraji da kuka. Nura ne ya ce, mu tafi gidan gaba ɗaya. Ni dai tun da na gama ƙofar gidanmu ban tsaya jiran Ramatu ba, na duro daga adaidaita. Ko ganin gabana bana yi, kafata ta yi tsami ina ɗingishi. Fuskata ta santuma. Ga jini duk ya ɓata gaban hijabin da na saka. Ba takalmi haka na faɗa cikin gidan, cikin kuka da muryar ƙaraji nake kwala ma amma kira. Wace dama tun sanda su maman Salihu suka zo da labarin, amma ta kasa zama a ɗaki. Tana tsakar gida tana safa da Marwa. Labari kuma ya shiga kunnen matan gidan, suna tsaye cirko cirko. Ina shigowa na zube a gaban amma ina wani irin kuka. Amma jikinta ya fara rawa, ta durƙushe ita ma a gabana tana faɗin, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasiya, yanzu abin da suka yi miki kenan? Ita ma sai kuka. Daidai lokacin da Ramatu da Nura suka shigo, ni ko faɗi nake yi, amma menene laifina? Wani abu na aikata da na cancanci shiga cikin wannan matsanancin tsaka mai wuya? Amma na tsayayen hawaye ta ce, ba ki da wani laifi Hasiya, ba ki da laifi har a wajen Ubangiji. Cikin kuka na ce, amma da gaske ni mai ya ce? Da sauri amma ta ce, wallahi ke ba mai ya bace, kaf zuri'an mu babu maita, haka zuri'an mahaifinku. Ba ki gada ba, sannan ba ki siya ba Hasiya. Ina riƙe hannun amma na ce, to me yasa haka ke faruwa da ni? Farko Abubakar, daga baya Salisu, amma me yasa? Me ke faruwa da rayuwata ne? Na ƙara shi faɗa ina jin numfashi na cijewa yana sama da ƙasa kamar zai yanke. Cikin kuka amma ta riƙe ni tana faɗin, ban sani ba Hasiya, abu ɗaya na sani, ke mutum ce kamar kowa, ba ki da baƙin fenti a tare da ke. Komai da ke faruwa hukuncin Allah ne da mutum bai isa ya ja da shi ba. An muna magana ina jin amai na taso min. Na fara tari ina riƙe ƙirjina. Lokaci ɗaya ina faɗin, amma ƙirjina mutuwa zan yi ko? Dama na mutu na huta. Sai amai na fara kelaya shi a jikin amma. Ina wani irin rawar jiki kamar zan mutu. Na fitar ga hayyacina da ban san suwa yake kaina ba. Na ji dai hayaniya. Ramatu ta wanke min jiki bayan na gama aman suka kai na ɗaki. Daga lokacin kwance kawai nake ina numfarfashi kamar wacce numfashinta zai bar gangan jikinta. Har dawo wasu Adda Fati ban sani ba.
Jikina yayi zafi, ashe sai da Nura ya kira wani abokinsa mai kemis. Ya zo yi min allurar ulcer sannan ya saka min drip na samu bacci. Duk na tsawon kwana, Ramatu ce kawai ta tafi gida. Sai waye gari ne na ganin kwance an gama yi min ƙarin ruwa. Tun kuma wayewar garin nake kuka, lallashi da bambaki ba wanda Adda Fati da Inna Talatu ba su yi min ba. Sun yi har sun gaji sun ƙyale ni. Amma ko ba ta magana. Ita kanta inda za ta kwanta sai ta fi Hasiya jin jiki saboda yanayin da take ji a jikinta. Zuciya tana zafi da raɗaɗi in ta tuna yadda rayuwa take cikin tsaka mai wuya. Duk lallashin da suke yi min ina jin su, amma kuma bana ɗaukan duka maganar su, domin na san irin kalaman nasu na kuma jima ina jin irin su. Amma har yau har gobe babu al'amarin da ya sauya. Gaya min suke na daina damuwa, komai da ya faru daga Allah ne. Ni ban isa na tsara kaddarar mutane a hannuna ba. To a irin yanayin da nake ciki na gaji da jin irin kalamansu, tunda ba za su taɓa sama min mafita ba. Duk maganganun da suke yi ban buɗe baki na ce tak ba, kuka kawai nake yi. Na haɗa kai da gwiwa ina rafsa kuka. Ko ruwa ban bari ya shiga bakina ba. Duk da magiyan da suke min na ci wani abu ko zan samu ƙarfin jikina. Haba, rayuwar nan duk ta ishe ni. In har maganar mutane ba gaskiya ba ne, me yasa abubuwa suke faruwa da ni daki-daki haka? Farko babanmu, na biyu an ce ciwon amani ce sanadinsa. Halin da muke ciki duka laifi na kaina, saboda ni dangin mahaifinmu suka guje mu, kowa ma ya guje mu. Abubakar ya aure ni ya sake ni, Salisu ma haka. Duk kuma a ce haka kurum abubuwa ke faruwa da ni, kamar ni kaɗai ce a wannan duniya? Tabbas akwai ƙamshin gaskiya. Na fara tunanin tunda na zama annoba ga al'umma, to ban ga amfanin rayuwata ba. Ko na mutu ko kuma ne nesa da rayuwar da nake ciki. Ina jin addar Rukayya ta kira Adda Fati. Sun yi magana sannan an ba mu amma tana ta bata haƙuri. Adda Fati ta dafa ni tana faɗin, Rukayya na gaishe ki, ta ce a yi miki sannu. Gobe kila ta shigo ita da Habiba. Ban so na yi magana ba saboda bana jin yin magana da kowa. Amma a wannan gaba ina buƙatar wani ƙarin bayani. Idanuwa na jajar na dago ina kallon Adda Fati, fuska ta duk ta kumbura saboda kuka da duka. Cikin dishewar murya na ce, Adda Fati, ban gane wani abu ba. Me yasa Adda Rukayya ta damu saboda dangin mijinta sun tozarta ni? Adda Fati ta ce, kada ki manta Rukayya, jinin ki ne Hasiya. Duk inda aka yi aka kawo ba ta da kamar ki kamar yadda ke ma baki da kamar ta. Ni murmushi ina jin yadda bakina ya bushe da makogwaro na. Ban ce komai ba, na mai da kaina cikin gwiwoyina na soke. Inna Talatu ce ta ce, ita halin Rukayya wauta ne da rashin wayo. Amma baka buɗe ma miji sirrin ƴan uwanka, ka riƙa ɓata sa a idansa, saboda gudun wata rana. Gashi yanzu sun yi abu kuma ya zo yana damunta. Sai a lokacin Amma ta saka baki cikin raunin zuciya da na jiki ta ce, kuma shi wannan ɗan uwa da kake tunanin wani ya fi sa, to duk duniya shine naka. Akwai kuma ɓangaren da dole naka ne zai iya kare maka shi. Ba dai ba zai iya ba. Ina fatan wannan abin ya sanadin dawo da Rukayya cikin hayyacinta. Adda Fati ta amsa da amin kafin ta ce, kuma fa amma ita za ta iya wa Hasiya, amma in wani ya ci zarafinta sai abin ya fi mata zafi kamar yadda ya faru. Wani kuma tozartin da suka yi hadda suka kanwa Abubakar ɗin nan tare da maganganun dangin mumma. Adda Fati ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ci gaba da faɗin. Tunda da bakinsu suke faɗin ga abin da suke faɗi akan Hasiya. Har suna faɗin su ma dalilin haka suka guje mu. Kuma da gaske ne sun guje mu. Ba mu neman mu. Ko sha'anin su wani lokacin ba ma sanin suna yin shi. Yanzu babu ta Lagos sai ta zo garin nan sau 5. Da kyar za ta zo gidan sau 1. To har gara ita akan su Baba Tanko. Shi Baba Jibril ƙarshe da shi da iyalansa ma bai san inda muke rayuwa ba. Sai Baba Saminu, shi kuma daman tsegumi ke kawo sa, ya zo ya faɗi maganganu ya ƙara gaba. Gaba ɗayansu ba mai mu'amala mai kyau da mu. Amma ta jinjina kai, kurmi idanuwan ta sun cika da ruwa cikin wani yanayi ta ce, Ni kaina sun bani mamaki, kuma lokacin da Alhaji yake rayuwa wallahi yayi musu, komai ya samu na ƴan uwan shi ne da iyalansa. Amma yanzu inda zai dawo duniya ya ga halin da suka ba mu a ciki, na tabbata zai yi bakin ciki mai yawa. Nitlat ta ce, ai Allah ne ya kawo mu zamanin zumuncin zamani, daga kai sai ƙauri. In kana da shi ayi da kai, in kuma baka da shi da kai da banza duk ɗaya. Amma na sharan hawaye da gefen zanin ta lokaci ɗaya tana faɗin, akwai Allah. Wata rana sai labari, komai zai zo ya wuce. Rayuwa za ta fita daga cikin tsaka mai wuya, komai kuma zai yi daidai insha Allah. Duk ina jin su amma ban tanka su ba. Na riga na samu mu kaina mafitar da nake ganin shine daidai da rayuwata da rayuwar kowa. Sai dai na zaɓi ne shiru da bakina. Ba na son ma wani ya rarrashe ni balle ya bani baki. Adda Fati ita ta yi aikace aikace, ta yi abinci. Ni kam ko a bakina sun yi na ci na ci na ƙoshi. Ina nan kwance ina kukan zuci da nasarari. Jiya an yi min tozarcin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Tsirara aka yi min ana duka na da zargin maita. Da ƙananan shekaru na 25 a duniya na ɗanɗana ɗacin sakin aure har sau biyu bayan tarin tozarcin da ke bibiye da rayuwata. Adda Fati da Inna Talatu sai da yamma suka tafi.
Adda ta bani haƙuri kan ta tafi. Inna Talatu kuma roƙona take yi kan na ci abinci. To kawai na ce musu ba domin na amince da duka maganganunsu ba. Zama a ire-iren gidajen haya irin gidanmu matsala ne. Duk abin da ya faru in dai sun sani sai mutanen gari sun gama ji. Ballantana ni da labari na yi tambari a gari. Magana ta yaɗa a gari. Maƙota na ta shigowa yi ma amma jaje da ganin halin da nake ciki. Abin sai ya ƙara taɓa ni. Ba tare da tunanin komai ba, sa'ad da na tafiya na miƙe ina ganin jiri. Amma ban damu ba na fara haɗa kayana cikin akwati na babba tun da auren Abubakar ce. Tun da ya ban mun komai da akwatin da duka kayan gidan gaba ɗaya. Amma na kallo na ta kasa magana sai da ta ga shirin nawa ya fi ƙarfin hankali. Sannan ta ce, Hasiya lafiya? Me yasa yake haɗa kaya? Kai tsaye na ce, amma wajen Adda zan koma, ba zan iya jurar zama a nan ba. Da sauri amma ta ce, Hasiya ba na kashe wannan maganar ba? Ba inda zaki koma, nan zaki zauna tare da ni. Kai tsaye na ce, ni kuma ba zan zauna ba amma, ko ki bar ni na koma wajen Adda ko kuma na shiga duniya. Hasiya, tsawa amma ta daka min da ya saka na fashe da kuka ina faɗin. To me amfanin rayuwata tunda ba zan sama maka kaina sukuni da mutanen da ke zagaye da duniya ta ba? Amma ki faɗa min me amfani na? Ai gwara na mutu ko kuma ne nesa da ku gaba ɗaya hankalin ku ya kwanta ni ma nawa ya kwanta. Na ƙara shi faɗa cikin gwanjin kuka. Jiwa ne ina kallon amma lokaci ɗaya ina nuna saitin zuciyata na ci gaba da faɗin. A nan daidai wajen nan nake jin kuna amma. Jiya fa tsirara aka yi min ana kira na da sunan maita. Amma ki faɗa min akwai tozarcin da ya fi wannan ne? Ki faɗa min ta yadda zan iya yaƙi da tsaka mai wuyar da nake ciki. In ban yi tunanin kashe kaina ba, ban yi kuma yi tunanin shiga duniya ba, to amma ki banna na kuma wajen Adda zan fi samun kwanciya hankali. Kuka nake yi har sai na durƙushe, amma ta kasa tasowa, ita ma jiri take gani in ta miƙe. Cikin ƙarfin hali ta ce, Hasiya, na ce miki ba za ki koma ko ina ba ko? Tare za mu zauna, mutuwa ce ko aure kaɗai za su raba mu. Cikin ihu na ce, ni kuma in na ci gaba da zama a nan mutuwa zan yi amma, dan girman Allah ki bar ni na tafi. Amma na kuka ina kuka kafin ta ce, sai dai ko mu tafi gaba ɗaya, amma ba zan bar ki cikin wannan rayuwar ta tsaka mai wuya ke kaɗai ba. Jin haka ya saka na kasa magana, na kuma na ɗora kaina akan akwatin da na cika da kaya, ina ta kuka. Halin da nake ciki ya saka ko ɗan wake ban tuna da shi ba. Ina ji da safe ana ta zuwa nema, su maman boy suna faɗin, babu mai ɗan waken ba ta da lafiya. Bayan magariba sai ga Ramatu da Nura sun zo duba ni. Ita ta zo min da su Maltina da madara, sai kayan marmari da magunguna jiya da aka rubuta suka siyo min. Zuwa Ramatu ya sa amma ta ce duk yau ban ci wani abu ba. Ramatu ta fara lallashi na da faɗin, haba Hasiya, kin san kina da lalura, me yasa zaki zauna da yunwa? Hannunta na ɗauka zuwa saitin zuciyata ina faɗin, daidai nan ke min ciwo Ramatu, wallahi na zaɓi mutuwa da wannan rayuwar. Da sauri ta rufe min baki tana faɗin, ki daina faɗin haka Hasiya. Allah na sanar da ke kuma shi ya zaɓa miki wannan rayuwar. Faɗin haka kuma daidai yake da nuna masa baki yadda da ƙaddararsa ba. Kuka ya ƙwace min, na kwanta akan cinyarta na fashe da kuka. Ina faɗin, kaddara ce ta min nauyin ɗauka Ramatu, ya zan yi? Ki faɗa min ya zan yi? Wallahi ina so na mutu, mutuwa zan yi. Nake faɗa ina wani irin gunjin kuka. Ramatu ma sai kukan. Nura ne yake ta lallashin mu. Ya ƙara shi da kallon Ramatu yana faɗin, ke kuma me haka? In kina kuka wa zai lallashe ta? Jin haka ya saka ta daina kuka. Ni kuma kukan da amma ke yi ya sa na tsagaita nawa. Ramatu ta haɗa min Maltina da madara na sha. Ta kuma saka sai da na sha kayan marmari. Sannan ta bani magunguna na sha. Amma da kallon Ramatu tana faɗin, Ramatu, ki ƙara lallashin ƙawarki. Ta kafe wajen inda take son komawa. Ramatu ta kalle ni ina rintsa ido kafin ta ce, Hasiya, amma ba ta son tafiyarki. Kuma in kika duba in kika je ba za ki samu sukuni ba, in dai ba kina tare da amma ba ne. Dan Allah ki yi haƙuri, wata rana sai labari. Sai kawai na gida mata kai dan na aminta da maganarta. Ai na san hanya, amma sai dai ta tashi daga na tafi. Ba zan zauna ina ƙara rusa mata rayuwa ba. Ga ciwo ga kuma jikin girma. Haka Ramatu da Nura suka tafi akan gobe za su dawo. Bayan sun tafi amma ta zauna tana min nasiha. Ina sharan ƙwalla, ita ma tana sharan ƙwalla. Cikin raina ina tunani ita rayuwa me yasa ba ta cika ne sai da ƙalubale. Sai dai ni nawa ƙalubalen mai girma ne. Mai tafiya cikin tsaka mai wuya. Na firgita ne lokacin da amma ta miƙe za ta fita ta ɗauro alwala, jiri ya kwashe ta. Saura kaɗan ta faɗi, sai da ta tafa bango tana salati. Duk da ni ma ba jin daɗin nake yi ba, sai dai amma ce komai nawa gwara ni na raunana da ita ta raunana. Haka ne miƙe na riƙo ta ina faɗin, amma me ya faru? Cikin damƙe hannuwan da ta ce, ban sani ba, tun safe nake ta fama da jiri ga ciwon kai. Jikinta na taɓa na ji zafi, sai gabana ya faɗi. Cikin wani yanayi na ce, amma akwai zazzaɓi a jikin ki fa. Tsoro na ɗaya kada ciwon ta ya tashi. Zaunar da ita na yi. Bawo na samu da ruwa a buta. Ne mata alwala na ce ta yi sallah a zaune.
Tunda tana ganin jiri. Magariba da isha ta haɗa lokaci ɗaya. Bayan ta idan na saka mata abinci ta ci, na ba ta Panadol ta sha. Ina faɗin, "Amma ki kwanta ki huta." Kallo na ta lokacin da na kwantar da ita ina lallaba mata zani a wajen ƙafafunta. Hannuna ta riƙe guda ɗaya, lokaci ɗaya tana kallo na cikin wani yanayi. Cikin sanyin murya na ce, "Amma menene?" Cikin wani sauti ta ce, "Dan girman Allah kada ki je ko ina Hasiya. Ina tsoron na kwanta bacci ki aiwatar da ƙudurinki." Sai Amma ta bani tausayi. Da sauri na jinjina mata kai, lokaci ɗaya ina jimƙe hannunta kafin na ce, "Insha Allah ba zan je ko ina ba amma ina tare da ke." Da sauri ta ce, "Kin tabbata?" Jinjina mata kai ne ina faɗin, "Na tabbata amma." Sai ta ji daɗi ta saki hannuna ta koma ta kwanta tana sauke ajiyar rai. Ni kuma matsuwa sai ta kama na zuba ruwa a buta na fita zuwa makewayi. Sanda na dawo har Amma ta samu bacci, sai ni ma na sami gefenta na kwantar da kaina saman katifar. Jikina na ƙasar leda ina tunanin makomar rayuwata. Jiya bai ci ɗan wake ba, yau ma gashi bai ci ba. Jiya saboda wankin da yayi ne ya saka bai je ya siya ba. Yau kuma bacci suka yi ta yi daga shi har tayar, sai 11 na safe suka tashi, kuma yana da tabbacin ko ya je ɗan waken ya ƙare sai ya haƙura. Ya ɗaya fita ya siya da rogo can babban titi, tayar kuma taliya da wake ya dafa mai kifi. Duk ya karnace musu ɗaki. Shi kuma baya shiri da kifi kwata-kwata. In har abinci da kifi baya ci tun yana yaro haka yake. Ko ya ci abinci da kifi, to ranar yini zai yi amai ba sukuni. Kuma ko karnin kifi ya ji yanzu sai zuciyarsa ta tashi. Kuma Tayar ya san da haka, amma saboda ya saka shi magana ya saka ya kirkira dafa taliya da kifi. Gaba ɗaya ɗakin sai ya ɗauki ƙarni. Tsaba wulaƙanci irin na Tayar, akwai nama a cikin miyar da Umma ta yi masa. Ya zo da shi, da ya masa magana ya yi amfani da shi. Cewa yi, shi fa yau ji yake idan bai ci taliya da kifi ba kamar cikinsa zai zube. Sanin halin Tayar na wulaƙanci ya saka ya fita batun shi. Yana ranar rashin sukuni ya yi shi, da daddare zuciyarsa ta riƙa tashi cikin masifa ya kalli Tayar da ya gama cin taliyarsa. Ga farantin nan a gabansa da abin maltinin da ya gama sha. Shi kuma yana ta faman danna wayarsa cikin nishaɗi. Kai tsaye ce, "Tayar, ka san me wannan abin da kai ya jawo min? Ɗakin nan gaba ɗaya sai ƙarnin kifi yake yi, kuma ka san yadda nake da kifi ko?" Kai tsaye Tayar ya ce, "Sorry abokina, wallahi yau da ban ci taliya da kifi ba. Da ka ga hanjina a waje." Ransa da ke ɓaci ya ce, "Na kasa cin komai yau a ɗakin nan. Tayar, ƙarni na shiga min ciki na." Tayar ya ɗago yana kallon sa kafin ya ce, "Is that serious?" Saboda takaici Sadiq bai ƙara magana ba. Jingarin akwai sanyi ya saka ya miƙe nemo jaket ɗinsa, ya saka sama rigar da ke jikinsa. Ya shiru takalmansa ya fice, yana jin Tayar na faɗin, "Ina zaka kuma?" Ko ta kanshi bai ba ya fice. Ƙaramar wayarsa ke jikinsa da ita ya amfani ya haska. Tunda ba wuta unguwar ta yi duhu. Ba domin sayan wani abu ya fito ba, iskar gari yake so ya shaƙa, tunda Tayar ya sauya iskar ɗakin gaba ɗaya. Tafe yake kawai yana kallon zirga-zirgar mutane kamar rana, sai kuma ya ji ya samu nutsuwa. Har bakin titi ya je sannan kuma ya sake kwana ya jiyo. Yana cikin tafiya ne ya hangi dandalin samari a wata rumfa. Sai da ya ƙarasa ya ga mai shayi ne matasa da magidanta an tare ana ta shan shayi ana hirar siyasa da yadda ƙasa take cikin hawa man fetur. Kowa na faɗar ra'ayinsa. Sai kawai ya ji abin ya burge sa. Sallama ya masa suka amsa kafin ya ba su hannu dukan suka yi masa biya. Shi ma ya sami gefen wani matashi ya zauna. Mai shayin da bai taɓa ganin sa a wajen bai ƙara so yana faɗin, "Yallaɓai, me za a kawo maka? Shayi kake so ko kwai za a soya maka ko kuma waina kwai?" Sadiq ya dago yana kallon sa, matashi ne ba wani babba ba. Shi fa a tunaninsa masu yin shayi sai magidanta. Sai daga baya fahimci matasa su ma sun miƙe da neman na kansu. Saboda inda ƙasar tamu ta koma aikin gwamnati sai wani da wani. Aljihun sai lalaba ya ciro wallet ɗinsa. Duka daga 2,000 ne a ciki. Sai ya dago yana kallon mai shayin kafin ya ce, "Ti za ka haɗa mu." Salim mai shayi ya ce, "An gama yallaɓai. Sukari da yawa? Madara ko Milo?" Sadiq ya ce, "Madara, suga ɗin ba da yawa ba." Ya juya kawai ya wuce tukunyar shayinsa. Su kuma sauran suna ta labarinsu. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 14. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.